شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan darasin mu na biyar kenan ko? A cikin wannan littafin namu mai albarka, Usulul Thalatha na Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaiman Tamimi. Yau darasi na biyar. Jiya mun kwana akan dalili na shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo ne na Allah. Na fata fahimta. Kafin haka ba mun tashi wani ya yi tambaya wanda yana da kyau a bayanin sai ya shiga cikin karatu game da yanka. Ya ce akwai lokacin da mutum zai yi bukatan wani abu, za a ce mishi a kawo kamar kaza. Idan za a yi karatun Yasin, kamar misali a kawo kaza biyu zuwa uku. In an yanka na farkon, ana yanka kai dama a tsaye sai a fara karanta Yasin. In ya yi putu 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 ya mutu sai a yanke na biyu. Kafin su guda uku su mutu sai a karanta Yasin. To wannan ne matsayin shi, halal ne a ci ko haramun ne? Wannan haramun ne a ci. Wannan shirka ne. Na fata an fahimta. Saboda haka wannan ɗin ya haramta a ci. Amma shi wanda ake yankawa don maulidi, maulidi ba wani gunki ne na musamman da za a ci za a an je a bar yankawa. A mutane ne suke ihtifali, suke kamar biki, su tara mutane su nuna farin cikin su da wannan, a sakamakon haka za su yanka. Na fata an fahimta. Ba wai maulidi ne wani abu ga maulidi za a yi mishi yanka na musamman ba. Saboda haka yankan da suka yi idan sun yi bismillah kuma sun kama sunan Allah sun yi yankan da wanda ya yanka musulmi ne ya halatta a ci. Sai dai mutum zai iya ya ce ni ba zan ci ba don kada in zamanto na yi musharaka a cikin, na yi tarayya a cikin abin nan taron da suka yi. Na fata fahimta. In mutum ya bar shi don wara'u daidai ne. Malam ya ce wa dalilu shahadati anna Muhammadan Rasulullahi qawluhu ta'ala laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Allah ta'ala ya ce laqad ja'akum, haqiqa ya zo muku, rasulun min anfusikum, manzo daga gare ku. Ina fata an fahimta. Min anfusikum ay min jinsikum, bal huwa min bainikum aidan. Yana daga jinsinku, jinsin halittanku na bil adama. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, manzo daga cikinsu. Na fata an fahimta. Azizun alaihi ma anittum. Azizun alaihi, yana buwaya a gare shi, ma anittum, abinda zai zamanto mashakka a gare ku, abinda zai cutar da ku, shi wannan abu yana mar nauyi.
Harisun alaikum, mai tsananin kwaɗayi ne akan ku shiryu. Bil mu'minina, game da mu'minai, ra'ufun, shi wannan manzon mai taushi hali ne, rahimun, mai jiƙan mu'mine ne, mai rahaman mu'mine ne. Na fata an fahimta. Manzo Allah alaihi salatu wassalam na daga cikin ƙarshe-ƙarshen kalmominsa lokacin da mala'ikan mutuwa ta zo mar, yana ummati, ummati, yana kuka akan al'ummarsa. Na fata an fahimta. Kuma babu wanda yake kwaɗayin al'ummarsa irin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ka duba lokacin da ya yi mi'iraji zuwa sama, da Allah ta'ala ya ce, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Sai shi manzo Allah ya ce, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin." Ba na tsammani ko da shugaba ne na ƙasa ya kira ka, za ka iya tunawa da mutanen bayanka. A baka miliyar 1 a ce naka ne. In ka zo ka ɓoye ka ce miliyan 1 aka bayar. Ko ba haka ba? Amma rahaman Allah da albarkan Allah da Allah ta'ala ya yi martayansa na kyauta, sai ya ce wa assalamu alaina wa ala ibadillahi as-salihin. Gaban Allah ya tuna da kai. Na fata an fahimta. Harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Sannan kuma ayoyi wanda suke nuna manzo Allah alaihi salatu wassalam manzo ne daga wajen Allah suna da yawa. Duk inda sunayensa suka zo a cikin Alƙur'ani, to sai an samu dalili wanda yake tabbatar da cewa shi manzo ne daga wajen Allah. Sunayensa Muhammad da sau huɗu ya zo a cikin Alƙur'ani. Na fata an fahimta. Sannan Ahmad ya zo sau ɗaya. Allah ta'ala ya ce, "Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul." Kaga, wa ma Muhammadun illa rasulun. Manzo Muhammadu ba kowa ne ba face manzo ne daga wajen Allah, kamar yadda manzanni ire-irensa sun gabace shi da wannan aiki din. Na biyu kuma Allah ta'ala ya ce, "Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin." Kaga manzon Allah ke. Na uku, alladhina amanu wa amilus salihati wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin wa huwa al-haqqu min rabbihim. Kaga manzo ne shine wanda ake saukar mishi da wahayi. Sannan na huɗu, Allah ta'ala ya ce, "Muhammadun Rasulullahi walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum." Na biyar wanda ya zo da Ahmad, wa mubashiran bi rasulin, nan ne mahallin shahidi. Wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Na fata an fahimta. Duk inda aka kawo sunan manzo Allah alaihi salatu wassalam, sai an nuna shi manzon Allah Muhammad din annabi ne kuma manzo ne daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Banda shi akwai ayoyi da yawa wanda ba a kama sunansa ba. Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nadhira walakinna aktharan nasi la ya'lamuna. Ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaykum jami'an alladhi lahu mulku samawati wal ardi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kaga wa'annan ayoyin gaba ɗaya yana nuna cewa manzo Allah alaihi salatu wassalam, Muhammad alaihi salatu wassalam manzo ne daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ayoyin da suke da wannan ma'ana din suna da yawa. Wa ma'ana shahadati an la ilaha, wa ma'ana shahadati anna Muhammadan rasulullahi, ma'anan wannan kalma din, idan ka ce ashhadu anna Muhammadan rasulullahi, to kaman ka faɗi waɗannan kalmomi da suke biyo baya ɗin. Ma'anarsa kenan, ma'anar shahada manzo Allah alaihi salatu wasallam shine ta'atuhu fi ma amara, ka bi umarninsa akan abin da ya bayar da umarni, wato kai biyayya ga umarninsa yana daga cikin cikakken bayar da shaidan cewa shi manzo ne daga wajen Allah. Wa tasdiquhu fi ma akhbara, sannan gaskata annabi alaihi salatu wasalam bisa dukkanin kalmomi da ke furtowa, to yana da ɗaya daga cikin abubuwan da yake bayar da kake dalilai da suke nuna cewa ka bayar da cikakken shaida akan cewa shi manzo ne daga wajen Allah. Wajtinabi ma naha anhu wa zajar, sannan kuma Nisanci abin da ya yi hani ko ya yi tsawa a kai. Sannan wa Allah yu'badu Allahu illa bima shara'a. Sannan kada a yi wa Allah bauta sai fa abin da shi Allah da manzonsa suka shar'anta. Duk a lokacin da aka same ka kana sabawa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana ƙaryata labarai da manzon Allah alaihi salatu wasallam ibayar, baka nisantar abin da manzon Allah alaihi salatu wasallam ihana, kana bautawa Allah ba a tsarin da annabi i koyar ba, to bayar da shaidar ka bai samu shiga ba wajen Allah. Bayar da shaidar ka bai, shaidar naka bai zama to shaida ba a wajen Allah. Duk da cewa ko kai ka bayar da shaida ko baka bayar da shaida ba, manzon Allah alaihi salatu wasalam Allah ya bayar da shaida cewa shi manzon Allah. Kuma wato bayar da shaida Allah ya isa. Na wata an fahimta. Amma kai ka bayar da shaida manzo Allah alaihi salatu wasalam annabi ne, manzo ne daga wajen Allah, wannan alkhairi da falala da ni'ima din kanka za ta koma. Amma ni'iman ba za ta cika ba sai ka cika wa'annan abubuwan da aka faɗa. Shine zama to kamar bai a cikin umarninsa, ka gaskata labarai da ya zo da shi. Na fata an fahimta. Ka nisanci abin da ya hana ko ya tsawa a kai. Na fata an fahimta. Sannan ya zama to kana bautawa Allah ne akan tsarin da manzo Allah alaihi salatu wasallam ya shar'anta. Ba ka da incin ka shar'anta wata shari'a, ka kawo wani tsari na addini, wasu abubuwa, wasu ibadu wanda manzo Allah alaihi salatu wasallam bai koyar ba. Am lahum shara'u lahum min ad-dini, am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah. Suna da wasu abeben bauta ne, suna da wasu alloli ne waɗanda suke shar'anta musu abin da Allah ta'ala bai bayar da izinin shar'antawa. Saboda haka haramun ne mutum ya yi ibada akan tsari wanda ya saba wa tsarin da manzo Allah alaihi salatu wasalam ya koyar. Mala ya ce dalili na sallah da zakka, Allah ta'ala wa tafsirut tauhidi da kuma fassara kalmar tauhidi gaba ɗaya su Allah ta'ala ya hada su a cikin aya ɗaya. Allah ya ce wa ma umiru, su ahlul kitab ɗin da mushrikai, wa ma umiru, ba a umurce su ba, illa liya'budu Allah, face dai kawai dan su bautawa Allah, mukhlisina lahu din, masu tsarkake addini ga Allah, hunafa'a, addinin da ya karkata ga barin shirka, wa yuqimus salata, su tsayar da sallah, wa yu'tu zakata, su bayar da zakka, wa zalika dinul qayyim, wannan shine addini wanda yake tsaye. Na fata an fahimta. Kaga wa yuqimus salata wa yu'tu zakka, an samu dalilai guda biyu wanda suke nuna akan sallah, wajibcin sallah da wajibcin zakka, ko zaman rukunin sallah ko zaman rukunin zakka na daga cikin rukunin musulunci. Wa dalilin siyami, dalili na cewa azumi rukuni ne daga cikin rukunin musulunci, qauluhu ta'ala, Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, kutiba alaikumus siyamu, an farlanta muku yin azumi, kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka farlanta wa al'umman da ke gabaninku, la'allakum tattaquna, ko kuwa samu takawa. Wato akwai wasu lafuzza wanda da a luga kafin zawwan musulunci suna da wasu ma'ana daban. To yadda musulunci ya tasiri ga yaren larabci sai canza wasu kalmomi a abin da aka sani na asali na da, ya canza musu wata ma'ana daban, kuma sai ake tafiya da wannan ma'ana ɗin. Yanzu misali idan aka ce sallah, daga an ce sallah almutawadiru ila dhihni, farko abin da zai zo a ƙwallon mutum shine ne, shine sallah da aka sani, wanda za a tayar da ikama, a yi kaza, a yi kaza, a ƙare da sallama. Ko daga an ce wani kayi sallah, me kai zaka tuna? Wannan shine zaka tuna. Amma as-sala a asalin yaren larabci ba sallah ba ne, addu'a ake ne. Ina fata an fahimta. Kuma Alqur'ani yayi amfani da as-sala a matsayin sallah na istilahin fuqaha Da kuma a matsayin sala da istilahin lugawiyyi da Allah ta'ala ya ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tutahhiruhum menene? Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka wa salli alaihim ay ud'u lahum inna salataka sakanun lahum, addu'anka natsuwa ne a gare su. Ina fata an fahimta. Kaga nan as-salati ya zo da ma'anarsa na lugawi, amma wa aqimus salata ya zo ne da ma'anarsa na istilahi na ulama fuqaha al-muta'arif alaiha allati tuftatahu bit-takbir wa tukhtatamu bit-taslim. Na fata an fahimta. To haka as-sawm, idan aka ce as-sawm a asali yaren Larabci ana nufin mujarradul imsak, kawai ka riƙe kanka ga wani abu, wannan shine as-sawmu din. Kuma wannan Qur'ani yayi amfani da wannan kalma, falan ukallima inni nazartu lirrahmani sawman, akan Maryam, inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Ai ita ta yi bakance ma ubangijinta tana riƙe bakinta, riƙe baki ne kawai a nan, falan ukallima al-yawma insiya. Amma as-sawm wanda al-muta'arif lada ulama shari'a shine imsaku an at-ta'ami wa an sharabi wa shahawati min tulu'i al-fajr ath-thani ila ghurubi ash-shamsi biqasd ta'abbudan aw taqarruban ila Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine a istilahin malaman shari'a, mutum ya kame kansa ga abinci da kuma abin sha da sha'awa daga fitowar alfijiri na biyu har ya zuwa faɗuwar rana da niyyar neman kusancin Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata an fahimta. Wannan shine a son wajen malaman shari'a. Amma a son wajen malaman luga mujarradul insaf, kai mutum ya kame kansa ga magana ana ce mishi yayi somu. Ina fata an fahimta. Ya kame kansa ga shiga kasuwa ana ce mishi yayi somu. A son mujarradul imsak kenan. Wa dalilul hajj, dalili kuma na haji qawluhu ta'ala, Allah ta'ala ya ce walillahi, Allah ta'ala ya ɗaura wa haƙƙi ala nasi akan mutane hijjul baiti ko hajjul baiti, aje a yi ziyarar ɗakinsa man istata'a ilaihi sabila, ga wanda Allah ta'ala ya bayar da ikon zuwa. Wa man kafara, duk wanda Allah ta'ala ya bashi niyya, ya bashi ƙarfin jiki da dukiya da kuma wato amintaccen hanya, an bashi dukkanin iko na ya je ya sauke wannan farilla ɗin, bai je ya sauke ba. Wa man kafara, wanda ya kiya, wanda ya kafirce, Allah yana da bayi ire-irensa sama da miliyan wanda za su je su yi aikin haji. Dan kai Allah ta'ala ya baka dukkanin iko, baka je ka yi aikin haji ba, baka rage ba. Yanzu ka duba jama'an da suke taruwa a Arafa, dan kai dai baka je ba, amma san ka tafi, amma san baka tafi ba. Ina fata an fahimta. Saboda haka wajibi ne mutum ya sauke farillan da Allah ta'ala ya ɗaura wa kansa. Kuma muna da wasu al'ada a ƙasashenmu. Idan na ce ƙasashenmu, da Fulani da Hausawa da bare-bare wanda mu muke rayuwa a ƙasa guda, a bi'a guda. Za ka ji mutum yana da dukiya, ba zai je aiki haji ba wai sai ya zuba wa mahaifinsa. Sai mahaifinsa ya je ya yi aiki haji tukwana. Sai mahaifiyarsa ta je ta yi aiki haji tukwana. Shi zai je. Kai yanzu kai ne Allah ta'ala ya baka iko, ya baka dukiya, ya baka lafiya. Su ɗin Allah ya san da su tukuna, bai ba su wannan dukiyan ba. Kai yanzu kai da aka baka wannan dukiyan, kai ne ya zama wajibin farilla a kanka. Su ba su mallaki wannan dukiyan ba, bai zama farilla a kansu. Saboda idan baka sauke ba, a kaddara ka biya wa mahaifinka ya je aiki haji, ka biya wa mahaifiyarka ta je aiki haji, kafin ya kewaye shekara kai ka je ka yi aiki haji, sai Allah ya karɓi rayuwarka. Kana tsammanin ka sha a gaban Allah? Wallahi baka sha ba. Kana da laifi na cewa Allah ya baka iko ka je ka sauke nauyin farilla aiki haji, ka ki zuwa. Ina fata an fahimta.
Iyaye suna da girma haƙƙi, suna ala ainihin ras. Amma da zarar yaro ya je ya balaga, to fa yanzu kowa shi yadda Allah yake hisabin iyayenka haka yake hisabin ka kai ma. Yanzu misali, bari mu ɗauki misali guda. Yanzu dan Allah ta'ala ya baka miliyan 100, babanka baya da jika 100, cewa za ka yi bari ka bashi miliyan 100 ɗin nan shi ya fara fitar da zakka, kai maka je ka nemi wani miliyan 100 tukwana ka zo ka fara fita. Na wata fahimta? Ai haka ma haka ne. Kamar Allah ya baka dukiyar zakka ne ka ce yaya ne iyayenka ba su fitar da zakka, kai za ka fara fitarwa, bari ka ba su dukiyar gaba ɗaya, su su fara fitar zakka, in Allah ya so kai za ka je ka nema. Daidai wa daida, wannan rukuni ne, wannan ma rukuni ne. Na wata fahimta? Wannan ba a yin shi da kuɗi sai da kuɗi, wannan ma ba a yin shi sai da kuɗi. Saboda ba dalili ne ba in Allah ta'ala ya baka iko ka fara tura iyayenka. Idan kana da iko ka biya wa kanka, ka biya iyayenka, ba wata matsala ba ne. Amma in baka da iko, kai din ka je ka sauke. In ya so shekara mai zuwa cikin tsakanin jatumanka da ko mahaifinka ka tura ko duka su biyu ko ɗaya ko ɗaya. Don saboda ko da Allah ya sa kai ka sauke nauyin farillan kanka, kafin shekara mai zuwa ya zo gaba ɗaya, idan Allah ta'ala ya ɗau rayuwarsu, ya halatta kai ka je ka musu aikin haji a madadinsu, saboda kai ka sauke naka. Na wata an fahimta. Allah ta'ala ya taimake mu. Al-martabatu thaniyatu, martaba na biyu shine al-iman. Dama martaba na farko al-islam, shine wanda mun karanta rukunansa da dalilansa ko? Martaba na biyu al-iman. Al-iman wa huwa bid'un wa sab'una shu'ba, tana da reshe guda bid'un wa sab'un, wato 70 da wani abu. Idan aka ce bid'a, abin da ya wuce uku bai kai 10 ba, tsakanin 3 zuwa 9 shi ake cewa bid'a. Ina fata an fahimta. Kaga akan sayyidina Yusufa ne ko? Falabisa fi sijni bid'a sinin. Wajen yaƙin Rumawa da baƙaƙen mushrikai, Rumawa ahal kitab, alif lam mim, ghulibatir rumu fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibuna fi bid'i sinin. Idan aka ce bid'a ko aka ce nayaf, ana nufin tsakanin 3 da 9. Sai manzo Allah alaihi salatu wasalam a cikin hadisi ya ce, fa a'laha qawlu la ilaha illallah. Mafi ƙololuwansa, mafi ƙololuwan imani shine mutum ya dinga furtan cewa la ilaha illallah. Wa adnaha, mafi ƙarancinsa shine imatatul adha anit tariqi. Ka ɗauki abin da ke cutar da mutum akan hanya ka aje shi a gefen hanya. Wannan shine mafi ƙarancin imani. Wal haya'u shu'batun min al imani. Shi kuma kunya wani reshe ne daga cikin reshocin imani. Na fata an fahimta. A imani yana da reshe guda 70 da wani abu. A wani hadisi bid'un wa sittuna. Na fata an fahimta. A wannan hadisi bid'un wa sab'una. To, wato, a'laha qawlu la ilaha illallah. Dan shi yasa malamai suka ce, dan me yasa Allah ta'ala ya kaddamar da ainihin wato qawlu la ilaha illallah kafin imani? Manzo Allah alaihi salatu wasalam kai. Ina fata an fahimta. Idan ka ɗauka hatta da rukunin musulunci, sai in mutum ya fara furtan kalmar la ilaha illallah. Ko? To, sai malamai suka ce a farko lamari mutum tunaninsa zai sake dawowa akan musulunci, musamman wanda ba musulmi ba, a farko zuciyarsa ne ko furcinsa? A farkon lamarin zuciyarsa ne. Sai idan Wato wa'azin ta ratsa zuciyarsa, ya yarda tukwanan, sai ya zo ya ce zai musulunta. Ina fata an fahimta. Mafarin farko din daga ina za a fara? Daga zuciya. Ina fata an fahimta. Amma shi musulunci ana mu'amalantar mutum ne akan abin da ya bayyana a gare shi na zahiri, amma na batini an bar wa Allah. Saboda haka ake tilasta mutum, ko da ka yadda la ilaha illallah a cikin zuciyarka, la ilaha illallah ba za a yadda da shi ba sai lokacin da ka furta. Sannan idan ka furta, ana son ka san ma'anoninsa, ka san shuruɗinsa guda bakwai ko guda takwas ko guda tara, ala hasabi khilaf ulama. Ina fata an fahimta. Idan ka san ma'anoninsu, to yanzu sai abubuwa na imani su shigo. Dan shi yasa Allah ya fara kaddamar da musulunci, al-Islam. Qalat al-a'rabu amanna, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Dan me? Walamma yadkhul al-iman fi qulubikum wa in tuti'u Allah wa rasulahu la yalitkum min a'malikum shay'a. Sai in ka yadda da kalmar shahada, sai ka yadda da abubuwan da wannan kalmar shahada ɗin ya ɗora maka. Ina fata an fahimta. Dan shi yasa manzo Allah alaihi salatu wassalam, akwai lokacin da mutum ya zo ya ce shi gaskiya zai musulunta, amma azumin nan fa shi ba zai iya yi ba. Abin da zai iya kawai kalmar shahada kaɗai zai yi da sallah, sauran abubuwan ba zai yi su. Aka ce an yadda, zo ka zo ka musulunta. Ya zo aka ba shi musulunci, baya yin azumi. Yau da gobe sanda wa'azi ya ratsa shi gaba ɗaya, sai ya ɗauka gaba ɗaya ayyukan musulunci. Wannan su ne wanda ake wato hadisu ahadin bil islami. Dan yanzu misali muna da kurakure, wani nyamuri ya zo ya musulunta ko wani arna ya zo ya musulunta, musamman a cikin azumi. In ya ce ba zai yi azumi ba, a kyale shi, sabon musulunta ne. Kuma irin wannan ya taba aukuwa cikin azumi ne ko kafin azumi da kwana kaɗan ne, wani arna ya musulunta, sai an gashi ana ci abinci da rana cikin azumi. Kawai sai aka yanke, aka ce ai ya zama arna babba babba. Ya ce to inda ya kan ne, me na zama kai ba shi kenan, ya koma arnanci shi. Saboda haka akwai bukatan mu kankanmu mu san yaya ne za mu yi da'awa, sannan kuma mu dinga bambanta tsakankanin nivon wanda sabon musulunta ne, wanda shi dama musulunci gada ya yi iyaye da kakanninsa. Ina fata an fahimta. Masu da'awa ana buƙatar su karanta fiqhud da'awa, musamman na abin nan wanda suka musulunta sabo. Wal haya'u shu'batun min al imani. Kunya kam yana ɗaya daga cikin reshoshi na imani. Manzo Allah alaihi salatu wassalam ya ce, la dina liman la haya'a lahu, ko? Ba addini ga wanda baya da kunya. Kunya wajibi ne. Kuma ya zamanto, amma kunyan da zai hana ka bi umarni Allah subhanahu wa ta'ala ba a fassara shi kunya, ko da kai ka ɗauka kunya ne. Ina fata an fahimta. Ayyukan musulunci ne ka ce kana kunyan mutane su ganka kana yi. Ko ba haka ba? A da ne irin wa'annan abubuwan ke da koyi, amma alhamdulillah yanzu yau da gobe wa'annan abubuwa ya rage. Amma a ce mutum ga abu ne ya tabbata a sunna, saboda kunyan mutane ba zai yi ba, wannan ba a ɗaukar shi kunya. Wannan shine ma asalin rashin kunya ma Allah kenan. Ina fata. To me amfanin ka ji kunyan mutane baka ji kunyan Allah ba? Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuma kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Yadda muka taru a nan, Allah ya tara mu a jannatul firdausil a'la. Allah ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa malamanmu, ya kawo wa ƙasar mu kwanciyar hankali. Allah ta'ala ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana kuma ƙarya ya ba mu ikon guje mata. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم.